PSG ta ɓullo Mbappe ta bayan gida, sannan kuma Inter Milan na son Lloris. Kylian Mbappe na ganin kila zai bar Paris Saint-Germain a bazaran nan saboda ba shi da niyyar tsawaita kwantaraginsa a ƙungiyar, inda ya bayyana cewa ba zai wuce shekarar 2024 a ƙungiyar ba, kuma zaɓinsa shine ya tafi ƙungiyar Real Madrid. Sai da kuma PSG ta yi amannan cewa tun da Mbappe ya zaɓi ya koma Real Madrid a kyauta a bazara mai zuwa, ta nuna cewa idan har ya ƙi sa hannu a wata sabuwar yarjejeniya da ita, to ba shakka za ta sayar da shi ga duk ƙungiyar ta iya biyan farashin da suka sanya a kansa a bazaran nan. Ƙungiyar farko da Mbappe zai so idan da gasar Premier League zai koma ita ce ƙungiyar Arsenal, to amma kuma dai farashinsa ya fi ƙarfin Gunners ɗin, kuma babu wata ganawa da aka yi tsakaninsa da ƙungiyar a London. Newcastle na fatan kammala cinikin ɗan wasan gaban nan na gefe na Leicester City wato Harvey Barnes a kan fan miliyan 35 kafin Aston Villa da kuma West Ham su yi mata shiga sauri akan ɗan wasan da tawagar Ingila. Dan gaban Portugal ɗin nan wato Joao Felix na matuƙar son tafiya PSG, to amma kuma ƙarshen ta ya ci gaba da zama a ƙungiyar Atletico Madrid wanda ke son euro miliyan 100 akan ɗan wasan mai shekara 23. Inter Milan na ƙara himma a zawacin golan na Tottenham wato Hugo Lloris mai shekara 36 domin ya maye gurbin Andre Onana wanda zai tafi Manchester United. Borussia Dortmund na sa ido akan tsohon ɗan wasan nan nata na gaba na gefe wato Jadon Sancho na Manchester United, ko da yake dai ana ganin yana son ya ci gaba da zama a ƙungiyar ta Old Trafford. Sporting Lisbon ta amince ta sayi dan wasan gaban na Coventry City wato Victor Gyökeres ɗan Sweden mai shekara 25 akan euro miliyan 24. Kocin Atletico Madrid wato Diego Simeone zai watsi da tayin mai tsoka da ƙungiyar Al Ahly ta ƙasar Saudiya ta yi masa saboda ya fi son ya ci gaba da zama a ƙungiyar ta Spaniya. Wataƙila Mason Greenwood ya kawo ƙarshen ƙauracewar da yi wasan ƙwallon ƙafa ta wata 18 domin ƙungiyar Atalanta na sha'awar aron ɗan wasan na gaba na Manchester mai shekara 21. Ali ya koma atisaye da Everton a ƙoƙarin da yake na farfaɗo da wasansa, yayin da kocin ƙungiyar wato Sean Dyche ya faɗa masa cewa yana buƙatar ya dawo kan ganiyarsa. Hukumar ƙwallon ƙafa ta Ingila ta bai wa Lee Carsley sabon kwantiragi domin ya ci gaba da horar da tawagar ƙasar ta yin ƙasar shekara 21 bayan da ya jagoranci ta zuwa wasan ƙarshe na duniya. John Terry ya ce ya koma tsohuwar ƙungiyarsa ta Chelsea inda yake aiki a cibiyar renon 'yan wasa na Stamford Bridge ɗin.